أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da warhaka, barkan mu da sake ku a cikin cigaban shirin Idin Wilaya da yake zuwa muku zan tashar Alwilaya TV Hausa a waɗannan kwanaki na Idil Gadir. To da fatan masu kallon mu za a kasance tare da mu a cikin shirin kamar yadda za a gani insha Allah. A wannan lokacin muna tare da malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin Samahatu Dr. Yusuf Judi. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa alaikum assalam.
Jama'a masu kallon masu girma, ina ganin kamar zai ke kuɗin dakace mu idan muka da insha Allah sai mun ɗora inda muka tsaya. Idin Wilaya, kamar yadda aka saba gani a cikin shirin shine akwai shubuhohi wanda ɗaya daga mace masu kallon mu yake ɗan rahawa, sai ya zama malam ya amsa shi wannan shubuha ɗin, kuma an kawo jawabai insha Allah masu gamsarwa ga mai neman shirya. Ina ganin zai kyau sai ya zama an haska mana ita shubuhar da ɗaya daga cikin masu kallon mu zai bujuro da ita kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ismail Abdullahi daga garin Kaduna. Da shi imamanci ginshiki ne addinin Musulunci mai mahimmanci da Alkur'ani ya ambaci sunan alkai tsaye. Saboda haka me yasa Alkur'ani bai ambaci sunan Imam Al-Asari ba?
To masu kallon masu girma, da fatan an ji shubhar da shi Malam Ismail Abdullahi daga garin Kaduna ya bujuro da ita, wanda insha Allahu a cikin shirin zamu saurari malam. Kamar yadda dai shi Malam Ismail Abdullahi ya faɗa shine cewa da a ce wato imamanci wato ginshiki ne wanda yake mai muhimmanci a cikin addinin Musulunci, to da Allah subhanahu wataala ya ambace shi a Alkur'ani ko kuma ya ambaci sunan Ali a cikin Alkur'ani. To amma sai hakan bata samu ba. A cewarsa Allah subhanahu wataala bai ambaci sunan Imam Ali wato a sarari a cikin Alkur'ani ba. To don haka kaga natija za ta zama mai kenan, za ta zama cewa imamanci ba abu ne wanda yake mai muhimmanci ba, ballantana har ya zama Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani. To ina ganin wajen warware wannan shubha din insha Allah za mu nemi malam. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. والسلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Yusuf, kamar yadda ɗan uwa zama cewa ya bijiro da tambaya, wanda kuma insafi tambaya ce da nan da can za ka ji ana bijirowa da ita. Wani lokaci ma bal har da malamai suna bijirowa da ita cewa me yasa haka bai auku ba. Illa kafin ya zama na tafi zuwa ba da amsa, muna da buƙatar mu yi la'akari da wani abu wanda ko kuma wasu abubuwa. Abu na farko shine irin wannan tambayoyin babu mubalaga, ba cika baki in ka ce ba wata aƙida a cikin al'umman musulmi da za a iya musun irin wannan tambayar su masu zo su ba da amsa. Wato ba wata tambaya ba ce kila kawai da za a ce yana da alaƙa da mabiya makaranta Ahlul Baita alaihimussalam suna da buƙatar su ba da amsa ba. Kalla, ba wata aƙida ta al'umman musulmi kowace iri ce ba ce a cikin makarantarsu akwai irin wannan tambaya ɗin. Ko me suka yi imani da shi ku ƙarewarta wanda ya fi sauƙi shine wanda ake kira da ƙur'aniyun, waɗanda su dama ƙur'ani ne madogararsu ta farko ta asali a komai. Su ma a aƙidarsu Akwai abin da suna ganin yana da gayar mahimmanci, bal tushe ne daga cikin tushe na aƙidunsu da aya ƙarara, da a ce su kawo aya ƙarara gata da ba ta ɗaukar wata ma'ana sai wannan abin da suke faɗa, su ma suna da buƙatar shi. Ba na cewa wai dole kila ba za su iya amsawa ba, kalla ne, ba ina cewa ba za a iya amsa ba. Wannan tambaya ce da a aƙidar kowa akwai ta, kamar yadda kuma ake bijiro ta akan makarantar mu, akwai buƙatar saura ma a bijiro musu da irinta. Kowace irin aƙida mutum imani da ita.
Na'am.
Ta yadda misali maka da ƙur'aniyun da na buga misali, wanda za a ce za su ce kila madogara da tushe na asasi shine kawai a yi riko da Alƙur'ani, banda Alƙur'ani kar a yi riko da komai. Wannan kaga wani zai iya cewa muna da buƙatar Alƙur'ani, ku kawo mana aya da ƙarara tana faɗan wannan abin. Ba ina cewa wai ba za su kawo ba, amma tambaya ce da suna da buƙatar menene? Su karɓa.
Su amsa ta. Na'am.
In ka zo ka tambayi ba salafi, shi ma akwai abubuwa da yawa da yana cewa su ne tushe, da kuma shi ma ka bijiro mishi ka ce aya Alƙur'ani ƙarara da ba ta ɗaukar dalla-dalla a zo a faɗe shi da wannan surar da kake faɗa, shi ma yana da buƙatar ya amsa. Wannan tambaya ce da kowa yana da buƙatar ya amsa ta, kowa, har da ko wanda za mu ƙaddara zai ce bai da kowace irin aƙida, ban da kowace irin aƙida, shi ma wannan magana kana da buƙatar aya ƙarara na cewa wannan abin da kake ganin shine asali ya zama kowa bai da yi, a ina ka samo shi Alƙur'ani? Wani abu na farko. Saboda haka ba tambaya ba ce da ta keɓanci wani ban da wani ba, ba tambaya ce da ta sha mila kowa da kowa. Duk abin da ka yi imani da shi ko menene, so kai ma za a iya wajen hama da irin wannan tambaya din. Saboda haka ba tambaya ba ce da ta shafi wasu suna da buƙatar su ba da amsa ba, la, kowa yana da buƙatar menene?
Ya ba da amsa.
Ya ba da amsa. Wani abu na farko. Abu na biyu shine ɗabi'a Alƙur'ani. Muna da buƙatar mu kalli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Ya saukar da Alƙur'ani ne da ɗabi'ar cewa duk wani abu da yake da kima da mahimmanci a addini, Alƙur'ani ya zo ya bayanin shi sanka sanka, ko kuma ba haka aka saukar da Alƙur'ani ba. Lokacin da na ce ina da buƙatar komai ƙarara dalla dalla in gan shi Alƙur'ani, wani yana da buƙatar in san cewa ɗabi'a Alƙur'anin haka Allah ya saukar da shi, komai da komai da abin da yake da mahimmanci ya zo ya yi bayani sanka sanka a kan shi, ko kuma la, ba ɗabi'ar Ƙur'ani ba ce haka. In ka ce eh lalle da gaske Alƙur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da shi da irin wannan tsari ɗin na komai da komai a yi bayanin shi sanka sanka, wannan a wannan lokacin ne kake jira cewa in akwai wani abu muhimmi da Alƙur'ani bai yi bayanin shi sanka sanka ba, sai ka ce tun da Alƙur'ani ɗabi'ar shi ce yi bayanin komai sanka sanka dalla dalla, sai aka samu wani abu muhimmi bai yi bayanin shi ba, wannan yana nuna baya da kima, baya da daraja. Wannan sunan shi farkon magana. Kana da buƙatar ka zo ka tabbatar mana cewa ɗabi'a Alƙur'ani da yanda Allah ya saukar da Alƙur'ani shine ko menene a musuluncin nan, matuƙar yana da mahimmanci, Allah zai zo ya yi bayanin shi sanka sanka. Wannan sunan shi menene? Farkon magana.
Shi kanshi filla filla sanka sanka ɗin a gurin kowa duk filla filla sanka sanka ɗin ɗaya abu ɗaya ne misali. wani filla filla a gurin wani ba filla filla ba ne.
Yanzu muka zo muka Muka ɗauki sallah amududdin. Sai Maulana sallah sanka sanka Allah ya bayanin ta Alƙur'ani.
Allah yana.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu san ɗabi'a Alƙur'ani. In ya zama mun san ɗabi'a Alƙur'ani shine haka, sai mu zo mu ce to daidai da ɗabi'a Alƙur'ani da yanda Allah ya saukar da shi. Wannan yana nuna duk wani abu da yake muhimmi yana fitowa ƙarara ya faɗe shi. Tun da bai faɗi a da ƙarara ba, wannan yana nuna ba da wata kima, ba da muhimmanci, ko kuma la aƙalla ba wani abu ne da yana cikin muhimman abubuwa ba. Wannan yasa Alƙur'ani bai faɗe shi ba. Wannan kana da buƙatar ka tabbatar. Kamar yanzu bari mu buga misali mai sauƙi. Kila wani ya zo ya ce za a iya ɗaukar duniya fa a sata cikin ƙwai.
Ba a rage ma kwai, ba a ƙara ma kwai girma ba, ba a rage ma duniya girma ba. Sai ya zo ya ce in ko ka ce ba zai yi ba, to wannan yana nuna kenan akwai wani abu da ba zai yi ba. Wannan tashin farko misali zan buga, yana da buƙatar ya tabbatar da cewa eh da gaske kwai ɗabi'ar shi tana karɓar duniya fa ta shiga a cikin shi ba. Madamar yana ɗabi'ar kwai ba ta ɗaukar wannan abin, to yanzu ya zo ya ce muna da buƙatar a ɗauki duniya a sata cikin kwai, yana neman wani abu ne da ya saba ma al'ada da ɗabi'ar menene kwai.
Ƙwai.
Abin da yake shine ɗabi'ar abu, sai ka zo ka ce me yasa bai yi ba. To me nake so in ce, ɗabi'ar Alƙur'ani shine bayanin abubuwa sanka-sanka masu muhimmanci, ta yanda in an samu wani abu bai yi bayanin shi sanka-sanka ba, wannan yana nuna wannan abin babu shi. Abu na uku da shine mahanga da tafi dacewa da mafi yawan al'umman musulmi suke a kanta, shine muhimmi ba shine dole abu sanka-sanka a Alƙur'ani ƙarar sai an faɗe shi ba. La, wannan abin da ka yi imani da shi akwai wani dalili a Alƙur'ani ko a sunna da yake tabbatar da shi. Wannan shine muhimmi. In ya zama cewa wannan abin da ka yi imani da shi babu shi a Alƙur'ani, babu shi a sunna, wannan kaga shine zai zama cewa an ce wannan wani abu ne da baya da tushe a musulunci.
Ba da muhalli ƙwarai.
Wannan wani abu ne da yana da gayar muhimmanci mu lura da shi, kuma wannan mughalata ce ko kuma wasa da kwakwalen mutane ne, musamman wani lokaci in ana jayayya. Ya sani in ya ce a hadisi ka kawo mai ina aka faɗi Ali, ya san za ka kawo. Yanzu bari ya makale a Alƙur'ani, ya yi wani abu tambayar da shi ma in ka juya ta zuwa gare shi, abin da ya imani da shi yana da buƙatar ya zo menene ya tabbatar da shi Alƙur'anin, kuma ba zai iya ba. La, ba wai kawai ba zai iya ba, wani wasu abubuwan da wasu suka yi imani da su la a Alƙur'ani akwai su wala a sunna ba za su iya tabbatar da su ba. Amma haka kuma suna ganin cewa menene su ne daidai. Abu na huɗu da muke buƙatar la'akari da shi, shi bahasin imamanci ba wani abu ba ne da yake ɓanci Imam Ali alaihi salam ba, ta yadda in an faɗi sunan Imam Ali alaihi salam shikenan matsala ta warware ba. La, imamanci wani abu ne tun daga bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam har duniya ta tashi dole ya zama akwai imami. Wannan yana nuna ba iya Ali alaihi salam ake buƙatar a faɗa ba, tunda in an faɗi Alin to za a zo a ce na bayan shi fa shi ma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗe shi ba. Bari mu buga misali. Yanzu ɗaya daga cikin mahangogi da wani ba'alin musulmi ya imani da shi shine shugaba zaɓen shi ake. Wannan shugaba zaɓen shi ake yi. Akwai aya Alƙur'ani ƙarara dalla dalla da ta zo ta ce shugaba ku hutar da kanku zaɓen shi ake yi. Babu ta.
Babu.
Sai dai a ce wa amruhum shura bainahum. Wannan sunan ta ƙarara? Eh, ba sunan ta ƙarara ba. Ba kawai ba sunan ta ƙarara ba, sharuɗan wanda za a zaɓan. Waɗanne sharuɗa shugaban da za a zaɓa a musulunci yake da buƙatar ya tattara? Su wane ne suke da hurumin su? Ya za a yi zaɓi shugaban nan? Ya sharuɗan shugaban nan? Ya sharuɗan masu zaɓen shugaban nan? Ba wai Alƙur'ani ba, har a sunna babu. Wannan kuma ba mubalaga nake yi ba.
Shi yasa ya ga su kansu malaman Ahlus sunna wajen bayani akan wannan matsalar za ga kowa da maganganun da yake faɗa
La, ba wai kowa da mahangan shi ba, su kansu waɗanda aka zaɓa bayan ma'aikin kowa yanda aka zaɓe shi ya bambanta da yanda aka zaɓe ɗaya.
Aka zaɓi ɗaya.
Khalifa Abubakar, Khalifa Umar ya zaɓe shi, saura suka wafaka. Khalifa Umar, Khalifa Abubakar ya zaɓe shi. Khalifa Usman mutum shida aka tara su zaɓe shi. Imam Ali mutane ne suka taso suka zaɓe shi. Wannan su kansu khalifofin guda huɗu yanda aka zaɓe su ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne. Lallai.
Wannan yasa ƙa'idojin zaɓen shugaba a musulunci har a sunna mutum ya zo ya tabbatar da shi wani abu ne da malaman nan iya abin da yake hannu Ayyukan sahabbai suka rinka kallo suka fitar da hukunci, amma ba zantukan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Bare kuma ji Qur'ani.
Balantana ce zuwa Qur'ani. La, shi wannan har a sunna babu shi. Da dai sharuɗan da suke faɗa a ce da sunan sunna ma'aiki ya faɗe su dalla dalla, babu shi. In ko suka kawo su, akwai buƙatar khalifofi guda huɗu a zuwa ɗora su, wane ne ya cika sharaɗi, wane ne bai cika ba. Wannan yasa zaka je sun ce eh, za a yi mutum ɗaya in ya zaɓa, inda kila yana cikin ahlul halli wal aqdi, ya inganta, kamar yadda Khalifa Abubakar ya zaɓi Umar. Eh, za a iya haɗa kwamitin ahlul halli wal aqdi na mutum shida kamar yadda Khalifa Usman ya yi. In mutane suka zo suka zaɓa, shi ma ba mushkila ba ne, kamar yadda aka zaɓi Imam Ali. A ina suka samu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wannan ka'ida? La, ayyukan waɗannan magabatan sahabbai suka kalla suka fito da menene sharuɗan shugaba. Dan Allah dan Annabi, shugabanci a cikin al'umma bai da muhimmanci?
Ba wanda zai
Ba wanda ya isa ya ce shugabanci al'umma bai da muhimmanci. So shikenan, dan babu aya Alqur'ani da ta faɗe shi, shikenan ba addini ba ne? Ba wai ba aya Alqur'ani ba, la, waɗannan sharuɗan har a sunna babu su, da sura ƙarara har a sunna babu.
Kuma duk lokacin da mutum yake so ya ce yana so a saukar masa da Alƙur'ani yanda yake so ne, shi yanda yake so Allah ya saukar da shi, to haka ba haka abin yake ba.
La, ba haka ba ne. Abu na gaba da muke da buƙatar la'akari da shi, shi akwai abubuwan da wani lokaci a wannan zamanin namu, bayan musulunci ya shekara dubu da ɗaruruwa, muna ganin shi wani abu fa mai sauƙi fa. Wannan wasu abubuwan muna da buƙatar mu koma lokacin sauka Alƙur'ani fa. Akwai abin da yanzu sakamakon shekaru da musulunci ya ɗauka da ƙoƙarin da magabata suka yi har musulunci ya zo hannun mu, akwai abubuwan da muna ganin wasu abubuwa ne fa masu sauƙi fa, me yasa kaza ba zai auku ba? Amma akwai abin da in ka mai da shi wancan lokacin fa, ba fa yanda kai kake tsammani ba ne ba.
Ba abu ne mai sauƙi ba wancan lokaci.
Abu ne mai sauƙi ba. Akwai abubuwan da a wancan lokacin ana ganin an takura fa, yanzu ba kawai ana ganin an takura ba ne, wani lokaci ma mutane tambaya suke, wai me yasa ya zama haka? Kamar yadda shi ma wani abubuwa ya bambanta daga guri zuwa guri. Muka ɗauki malam Bahaushe, akwai abubuwan da shi a gurin shi yana ganin eh wallahi cinyewa ne fa, ba alamar tambaya akai ba. Amma muka je wasu gurare za su ga shi wannan wai abin wai me yasa ya zama haka? Wannan guri yana bambanta daga guri, kamar yadda zamani yana bambanta daga zamani. Akwai tambayar da a wancan zamanin ba sa wani abu ne da in ka ce a yi shi a wancan zamanin to zai bar waye da ƙura, amma a wannan zamanin za a iya zuwa a yi shi a zauna menene?
A zauna lafiya.
Lafiya. Wannan kuma duk wanda ya karatun addini zai fi gane me nake cewa. Akwai hukunce-hukuncen addinin da Allah a hankali a hankali ya rinka lallaba al'umma, aka wayi gari yau har suka zo suka zauna. Yanzu barin buga misali. Yanzu a cikin al'ummar musulmi a ce ga wani yana shan jini.
Lallai.
Wani ganin zai to me abin kyau a cikin jini da za a sha shi? Sai ka koma Larabawa ka gani, me yasa Allah ya zo yana da buƙatar ya gaya musu haramun ne a sha jini? Wani abu ne al'adar su ce, yana cikin abincinsu. Bala hadda baƙo in ya zo, daga cikin abin da ake karrama shi akwai menene? A ɗauki jinin dabba a bashi. Yanzu a wannan zamanin ka zo ka fara ce mutane kar a sha jini, wani musulmi me zai ce ma? To dama akwai musulmin da yake shan jini.
Lallai dai kam.
Me yasa yake ganin haka? Saboda ba a wancan lokacin yake ba. Kamar yanzu in ka zo ka ce auren mata huɗu, a wancan lokacin mata barkatai ake auren su, sun fi huɗu fa. Da musulunci ya zo ya kayyade, wasu duk sai da suka saki matansu fa. Yanzu ma wani, musamman mata, za su yi tambaya wai me yasa Allah ya ce aure huɗu? Wanda suna da buƙatar su koma, Allah fa ba shi huɗu ya ce a aura ba fa. Allah ya tarar da Balarabe ne da al'ada a wancan lokacin ana auren mata barkatai, sai Allah ya ƙayyade su ya zuwa ga huɗu. Yanzu gurin malam Bahaushe auren mata huɗu wani abu ne da yake ya zama ba wanda yake tambayin me yasa. Amma je wasu gurare ka gani, ba wai matan ba, har da mazan suna tambaya wai me yasa za a aure hudun nan. Amma me yasa Bahaushe? Saboda ya taso ya ga ana yi. Wannan yasa mace in ta yi ce ba za a yi mata kishiya ba, a gidansu ma za a tarar da iyayenta, kila ma ita ma mahaifiyarta menene, tana da wannan kishiyoyin, yayyanta da duk wani a family a gidanta a ce wala wance baki da wannan hurumin. Wani ma zai ce ba aure aka aure ki, Wani abu ne da zaka ga mu a gurinmu ba sunan shi a zo, shi yasa irin gurinmu ba ka da buƙatar kawo mutane wa'azin muhimmanci ya kamata a ƙara aure. Ka je wasu gurare ka gani.
Ƙwarai. Da kwaɗaitarwa da wa'azi da campaign da
La wallah kana da buƙatar kai musu wa'azin, hadda namijin, ka daina magana mace, hadda namijin ganin zai na ji halal ne in yi a musulunci, amma me zai biyo bayan na yi?
Ƙwarai. Akwai lissafe lissafe da
Ina zan ya zan rayu da su? Zan iya sauke nauyin su? Zai kawo ma tambaya ta kai 313. Saboda menene? Shi akan shi yana ganin bai kamata ba. Yanzu malam Bahaushe in ka zo kana wannan tambayar, me zai ce ma? Zai ma ya ce ma wala da Yahudawa ce da ta Kiristoci ka ɗauko.
Ya zama ƙwarai da gaske.
Wannan waƙi'iya ce.
Ƙwarai.
Kamar yanzu haihuwa da yawa. Yanzu malam Bahaushe kana da buƙatar ka ce kai mai wa'azi ka kwaɗaitar da shi ya kamata ya haihu da yawa, dan Allah dan Annabi.
Sai dai kamar sau wa'azi ya rage.
Sai dai kai mishi wa'azi ka ce ka ya rage malam.
Ya taƙaita.
So amma in ka je wasu gurare zai ce to eh da gaske ne manzon Allah yana so mu haifi ƴaƴa ya alfahari da su, amma wani ɗa?
Ƙwarai.
Ɗan kirki. Allah ya sani ne kuma ba zan iya samar da ɗan kirki fiye da mutum ɗaya ba. Saboda haka ƙwallon ƙwal wannan ɗayan da zan iya shine abin da zan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Eh a gurin mun kai zo ya faɗi haka za a ce mai menene ba Yahude ne.
Ƙwarai.
Wannan yasa wani lokaci wasu abubuwan da ake ɓata a guraren mu ba su da alaka da ƙayyade iyali ba. Amma in ana so a ɓata su sai a ce ana so maƙiya musulunci ne suna so su ƙayyade muna iyali maula.
Eh, suna so. Ƙwarai.
Tare da malam Bahaushe kuma muna shan wahala in muka tara su.
Ƙwarai.
Amma kuma menene tunda wani abu ne da ya zauna a gurinmu ba ma da alamar tambaya a kai.
Ƙwarai.
Muhimmi nimi nake so in ce shi muna da buƙatar mu koma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Asasan a wancan zamanin akwai buƙatar shugabanni Allah ya ambata sunansu a Alƙur'ani dalla-dalla ko ba buƙata kafin mu yi tambaya.
Ƙwarai.
Amma cewa shugabanci wani abu ne muhimmi a musulunci, wani abu ne da kowa yana faɗa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ba wani abu ne da mu kaɗai muke faɗa ba, ba wani musulmi mai hankali face sai ya ce ma shugabanci wani abu ne da yana da muhimmanci a addini.
Muhimmanci addini ƙwarai da gaske. Ƙwarai. To akramakallah, ana ganin idan ba damuwa za mu je hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo insha Allah sai ya zama.
Ba mu da gaggawa Malam Yusuf.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya, ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku daga tashar Wilaya TV Hausa a cikin shirinmu na Idin Wilaya. Da fatan ba a yi nisa daga talabijin ba, insha Allah sai zama an gyara zama don a sake kasancewa da mu a ci gaban shirin insha Allah. To akramakallahu, kuna mana bayani akan abin da ya shafi amsar wannan tambayar da take cewa da al'amarin wato imamanci na da muhimmanci da Allah ya ambaci sunan Imam Ali alayhi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani, wanda kuma ba a bayanin da kuka yi abubuwa masu muhimmanci da yawa wanda Alƙur'ani bai ambace su ƙara yadda su mutane suke so su gani ba. Hatta ba Allah yana cewa manzon Allah Alƙur'ani cewa ya ambata masa sunan wasu annabawan, bai ambata masa sunan wasu ba, tare da cewa annabawa kowa ya sani annabta abu ne wanda yake mai muhimmanci a wannan addini na musulunci, amma kuma Allah ya faɗi sunan wasu ne bai faɗi sunan wasu ba. To da abubuwa dai da yawa insha Allah ina ganin sai ya zama mun ɗora inda muka dakata.
To Malam Yusuf, shi wannan tambaya ɗin in aka ce shi muna da buƙatar wannan tambayar abubuwa da yawa mu ɗora musu ita. Amma da sharaɗin in tambaya ce da take daidai.
Ƙwarai.
Tunda ga akwai tambayar da kana jin ta kasan ba daidai ake ta ba, akwai buƙata a gyara ta.
Ƙwarai da gaske.
Eh, tunda yanzu wannan yasa nake buga misalin abin da yake da alaƙa da shugabanci. Musamman ba wani a duniyan nan da yake zai ce shugabanci bai da muhimmanci a rayuwar mutane.
Ƙwarai.
Babu shi, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba.
Sosai.
Wanda imamanci yana da alaƙa da shugabanci ne. A ƙarshen al'amari ko dai Allah ya zaɓi shugaba ko mutane su zaɓe shi ko da ƙarfi ya ɗora kan shi, ba zai taɓa yiwuwa ba al'umma su rayu babu shugaba ba.
Ƙwarai.
Sawa'un ko da ko ba a bashi sunan shugaba ba, ƙarshe dai sai an samu wani wanda ake bi ko me sunan shi. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa mutane dole suna da buƙatar shugaba, ko dai barran mai nagarta ko kuma fajiran fajiri. Amma a ce mutane sun haɗu babu shugaba wani abu ne da bai da muhimmanci. Wannan yasa kuma a musulunci ba wata mas'alar da aka zubar da jini akan ta irin mas'alar shugabanci.
Ƙwarai.
Wannan yana nuna tana da muhimmanci.
Yanzu wanda ma ba mu da muke cewa manzon Allah ya faye bayani, kuma mu da a bahasin imamanci ba muna cewa iya Imam Ali ya saba ba. La, muna cewa har ya zuwa tashin kiyama akwai imami. Wanda kaga in ana so a tabbatar ne akwai buƙatar duk cikar su Alƙur'ani ya zo ya faɗi sunayensu. Wanda bai yarda ba za mu ce la mushkila, mun ji baka yarda ba, wace hanya ka yarda a zaɓi shugaba? Kila ya ce shine al'umman musulmi su zo su tattauna. Za mu ce wace aya Alƙur'ani ce ƙarar ta faɗi haka? Mutane na bar muku zaɓar shugaba a hannunku, ku tattauna ƙarara. Ba mu da wannan aya Alƙur'ani. Ba aya Alƙur'ani ba, ko ruwaya ba mu da ita. Ruwayar da za a zo a ba da amsa ba tare da tambaya ta bijiro ba, da sharuɗan wanda za a zaɓa da wanda zai yi zaɓen da ya ake zaɓen da in aka samu matsala ya za a warware, ba mu da waɗannan ruwayoyi. Wannan yana nuna shugabanci bai da muhimmanci. Kalla.
Wanda kuma a jawabi da suke bayarwa lokacin da ake musu ishkalin cewa me yasa suka bar jana'izan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su tsaya ba, sai suke ba da jawabi da cewa ai saboda muhimmancin samar da shugaba.
Muhimmancin shugabancin ne, amma haka suka ce manzan Allah ya bar mutane su zaɓa amma bai bayyana ya za a zaɓa ba, ya sharuɗan wanda za a zaɓa, ya suwa za su yi zaɓe, ya za a yi zaɓen nan, ya ƙa'idojin zaɓe suke.
Wa za a zaɓa?
Wannan yasa wasu malaman sunna suka zo suka ce a musulunci ba wani abu sunan shi zaɓen shugaba ba, saboda sun duba ruwayoyi ba su gani ba. Ka daina magana aya Alƙur'ani, ruwayoyin ma babu, sai insafi za a faɗi gaskiya.
Tare da haka kuma an yi zaɓen.
Kuma an yi zaɓen. Labar ma yanzu in zaɓen da aka yi wancan lokacin ka ce baka yadda da shi ba, za a ce menene? Wasu za su fitar da kai addinin musulunci.
Za a ci mutum ya yarda.
So wannan akwai shi Alƙur'ani? La.
Ba ga yana da muhimmanci abin da zai fitar da mutum daga musulunci.
Yana da yi mana sosai mana. Malam, ku haska mana wannan ibara. Ibn Taymiyyah yake cewa yajibu an yu'ratha anna wilayata amrin nasi min a'zami wajibatid din, bal la qiyama lid-din illa biha. Da bayan labule su taimaka su haska mana ibara shi ya ce yajibu, wajibi ne a sani cewa shugabanci na al'umma shine mafi girman wajibai a wajiban musulunci. Ka tattara duk wajiban da suke cikin addini, ba wani wajibi da ya kai shugabanci. Bal la qiyama lid-dini illa biha. Musuluncin addinin ma damar babu shugabanci to babu shi. Wannan me muka faɗa ne? Wannan shine abin da muke faɗa, cewa imamanci wani abu ne da tushe ne, yana da muhimmanci. Aka ce muna da buƙatar Alƙur'ani ƙarara mu kawo sunan Ali, la mushkila. Mu juya wannan tambayar zuwa ga wane ne? Ibn Taymiyyah da mabiyan shi a yanzu. Shugabancin da Ibn Taymiyyah ya imani da shi, ku zuwa Alƙur'ani ku gaya mana yadda Allah ya bayanin shi ƙarara cewa ga yadda za a yi zaɓen nan.
Saboda muhimmancin sa ya ce addinin ba zai tsaye ba, ba zai babu sai da shi.
Ya faɗa ai addinin babu shi sai da shi. La wallahi ba Alƙur'ani ba, a sunna ma muna da buƙatar a zo a yi mana haka ƙarara akwai shi. Yanzu wala Allah wani zai ce amma abin da ya faɗa daidai ne. In mun ce ba muna cewa ba daidai ba ne, amma da alamin da ake juya tambaya ana bijiro muna, mu ma fa za mu iya juya ta ya zuwa ga ɗayan ɓangaren fa.
Sosai.
Wala Allah wani zai ce juri ba ka so ka ba da amsa ne. Kalla, ba ina so ba, na so zan ba da amsa fa, amma ina so in wasa a tambayar ne cewa ba mu kaɗai muke buƙatar mu ba da amsa ba fa. Masu yi mana tambaya su masu akwai ire-iren su a makarantar su da su zo su amsa mana. Ba mu wani abu ba ne da zaka zo ka ce gashi ko ba mu amsa, la, za mu baka amsa, amma ka sani kai ma a naka akwai, kana da buƙatar ka zo ka ba mu amsa.
Ƙwarai. Saboda wani lokacin dama idan mutum ya bari ana ta masa tambaya, sai a ɗauka cewa shi ne mara gaskiya.
La wallahi shine bai da, amma na ɗayan ɓangaren ai bayyana yake, ba wani bayyanan da yake namu ya fi nashi bayyana, alhaƙu wal insafu.
Yawwa. Ƙwarai. Shi tunda ba a tambaye shi ba, an yi an masa shiru.
Saboda ai shi yake tambayar, ai shi yake tambayar, saboda haka ba zai tambaye kanshi ba. Shi yake tambayar mana, saboda tunda shi yake tambayar, shi ba zai bijiro ma kanshi tambayar ba. Wanda ka'ida ya kamata mu ma da ka tambaye mu, kai ma aqidar ka muhimmiya zo tabbatar da ita haka Alqur'ani. Allah mu ba ma buƙatar Alqur'ani, la, mu a sunna in ka tabbatar muna ya wadatar. Mu ba sai ka je Alqur'ani ba, zo a sunna ma ka tabbatar da ita. Ruwayoyi ingantattu, ingantattun nan ba iya a namu ba, har a naka, har a naka in ka tabbatar mun yadda. Kamar abin da na faɗa a littafin kowa ba sharaɗin zaɓen shugaba fa da wannan surar da ake faɗa a zaɓe shi ba.
In ko aka kawo su zaɓen khalifofi fa, akwai buƙatar a yi mana bayani na wanne ne daidai, saboda hanyar da aka bi ba iri ɗaya ba ce.
Ƙwarai.
Wannan aina ya faɗa? Ibn Taymiyya ya faɗa. Ko haska mana a siyasa a shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, marubucin littafin Ibn Taymiyya ne al-Harrani, wafatin ta shekara ta 728, bugun Darul Ma'arifa ne, juz'i na farko, shafi na 135. Wala Allah wani zai ce, "Wannan Ibn Taymiyya ka kawo, ni ba salafi ba ne." Da gaske wannan abin da Ibn Taymiyya ya faɗa akwai buƙatar menene? Salafawa su zo ƙarara su tabbatar da shi a Alkur'ani, duk hanyar da suka yi imani da ita. Ƙarshe dai me suke kawo? Wa shawirhum fil amri ne. Wa shawirhum fil amri ƙarara ne cewa yana nuna zaɓen khalifa da shugaba bayan annabi har duniya ta tashi na bar shi a hannun mutane.
Lallai dai.
Cewa aka yi manzan Allah ka yi shawara da su a al'amarinsu. Wannan sunan shi ƙarara.
Lallai dai kam.
Asasan ma waye ce zaɓen shugaba aikin mutane ne? Shi kan shi kana da buƙatar ka tabbata Allah a Alƙur'ani ya ce zaɓen shugaba aikin mutane ne. Tunda Allah ya ce a yi shawara da su gurin zaɓe, wannan yana nuna yana shawara ake. Sannan wannan wa shawurhum, shawara da su da tattaunawa ɗin, me ka'idar yinta? Tunda zaɓen shugaba ko yanzu a ƙasashenmu da ake demokuraɗiyya dai zaɓen shugaba yana da ka'idoji ai.
Ƙwarai.
Wanda tun gurin tantance ɗan takara, wanda ya cika sharuɗa, da yanda za a yi, da in an samu matsala ya za a warware matsalar nan, duk su zo su gaya mana su.
Tantance wanda ya cancanta ya tsaya.
Ba Alƙur'ani ba, a sunna a ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wannan bayani ne? Wala Allah wani zai ce la, wannan abin da kake faɗa Ibn Taymiyyah ya faɗa, mu ce ba mushkila, ku zo mu je malami na gaba.
Shi kuma ba salafi ba ne.
Eh, shi ba salafi ba ne. Ya ce fa inna, ku haska mana, lil imamati al-kubra fil Islami sha'anan aziman wa muhallan rafi'an, فهي أعظم المناصب قدرا وأجلها فخرا وأشرفها علوا. ولما كان لها هذه المنزلة في الإسلام اهتم أهل السنة والجماعة بها اهتماما كبيرا، فجعلوها أصلا من أصول الدين ونصوا عليها في كتب العقائد والتوحيد. ولا يكاد كتاب من كتب أهل السنة والجماعة في شرح السنة وأصول الاعتقاد تخلو من تقرير هذا الأصل وبيانه وشرحه.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa al'imama al-kubra, shugabanci na al'ummar musulmi, wakiltar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin musulunci, yana da sha'ani mai girma, yana da wani muhalli maɗaukaki. Ya ce saboda haka ba wani muƙami a cikin muƙamai a musulunci da ya kai shi ƙadari, kuma ya kai menene girman shi, kuma ya kai shi menene ɗaukaka. Ya ce saboda wannan girman da yake da shi ne ya sa kaga Ahlus sunna wal jama'a sun ba shi muhimmanci ba na wasa ba. Ya ce suka sanya shi asali daga cikin asallan addini, kuma a cikin littattafansu na aƙida da tauhidi suka kawo shi. Me yake nuna? Wani zai ce ai ba su ce usuli ne daga cikin asali ba. Ya ce ba sa buƙatar su faɗa. Ya ce wannan yasa ba wani littafin aƙida na sunna fa da za ka karanta fa wanda za a ce littafi ne na aƙidar sunna kammalalle wanda ba bahasin shugabanci a ciki fa.
Ƙwarai.
Me yasa suke da buƙatar su kawo shi? Sun faɗa ko ba su faɗa ba, da ta'abirin wannan malamin yana nuna yana cikin rukunai na menene? Na addini.
Ƙwarai. Yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci. Wannan a zo ba wani littafi na Ahlus sunna wal jama'a wanda babu bahasin shugabanci a ciki. Bar ma asasin rigima shi'a da sunna da akan asasin menene?
Rigimar da har yanzu ba a warware ta ba.
Har yanzu ana ta yi malam, har yanzu ana ta yi.
Ƙwarai.
Duk wasu abubuwan da suka fake na cewa an ce kaza, suna da Ƙur'ani kaza ila duk asali rigima ta menene? Da rigima ce ta kalifanci, maulana.
Kaga in bai da muhimmanci a riƙa ɗebo wannan maganganun ana an cewa haka ai ba ma'ana.
Bai da muhimmanci wanda kaga za ka iya juya tambaya.
Ka ce me yasa Alƙur'ani bai zo ya ce muna khalifa na farko Khalifa Abubakar ba ne, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu Imam Ali? Sai mu huta. La wannan kaga wannan ba wannan ba, shi barin gaya ma shi wannan ma da ka ɗauko ka daina ta. Shi kanshi hanyar zaɓen da shugaban da ya za a zaɓe shi da sharuɗan shi da sharuɗan masu zaɓe, ba wai Alƙur'ani ba, har a sunna babu. Ya balanta za ka zo magana Alƙur'ani ka ce ƙarara kana da buƙata Alƙur'ani ya ka. Amma duk wannan yana nuna cewa duk wannan ra'ayoyin shikenan waɗanda suka yi imani da su ba su da madogara. Kalla, suna da dalilansu da suka dogara da su. Wani lokaci za ka iya karɓar su, wani lokaci za ka ce la, ni ban yarda da su ba. Baka yarda da su ba, kana da buƙatar ka ruguza dalilansu. Ne me nake so in ce, shi salo na wannan tambayar, ba wata aƙidar da za ta tsira. Hatta me yinta ko? Me yinta yana nufin malaman da suka samar da ita. Su ma in ka kawo musu wannan aƙidar ba su iya ba da amsa ba. Balma mun fi shi sauƙi mu ansa ta akan su su ansa ta su. Saboda mu la aƙalla za mu zo mu ce akwai ayoyin Alƙur'anin da in aka haɗa da ruwayoyi bayanin ma'aiki za su faɗi dalili. Bal bari in yi sama, aya Alƙur'anin a naɗa Imam Ali a cikinta akwai amsa tambayar. Zan zo in tabbatar. Ko da ba mu da hadisi ko ƙwaya ɗaya, Alƙur'ani za mu yi faɗin dalilin me yasa. Amma ni me nake so in ce, shi kada ka saba kawai ka zo ka ce mana me yasa, kai ma ka juya tambayar akan taka aƙida. Saboda ai ba zai yi ba ga wasu nan marasa aikin yi, bari mu zo mu yi ta kawo musu shubha. Wannan ina faɗa ne ba wai saboda wanda ya turo da tambaya ba, la. Ina fa wanda ya turo ta abin girmamawa ne. Kuma yanzu jawaban da nake bai ba shi nake ba amsa ba fa, ina ba masu tambayar amsa ne fa.
Ita an da dama ai shubha ce wacce shi ma ganin ta yayi altafi.
Yawa shubha ce da yawa shi ma wani abu ne da ana faɗa. La ni ina wani kuma salo ne na gardama. Duk wanda yanzu ya ga a duniyar dalili an ƙure shi, bari ya zo ya yi wani abu da ci ba na amsa ba matsala, muna maraba da shi, amma fa kai ma naka ka juya shi ka ba da amsa a haka. Ba ka zo ka ce muna ina aka ce Alƙur'ani ba, la mushkila, kai taka da kai imani da ita zo tabbatar da ita ba Alƙur'ani ba a sunnar, sannan ka zo mu fara bahasin Alƙur'ani. Kai ko a sunna baka da dalilin taka da surar da kake faɗar ta a sunna baka da shi. Ya balantana mu zo bahasin Alƙur'ani.
Kaga abin da Bahaushe mai bunu a ƙugu baya gudun kashe gobara.
In yawa kaga yawa. So shi ne da gaske zan wa wani ƙa'ida ta addini, inda da gaske daidai kake nema, duk tambayar da za ka wa wani kai ma ka wa kanka irin wannan tambayar.
Ƙwarai.
Wannan ne zai ba da damar cewa aƙidar ka kai ma in an zo an ce ma na ji kai tabbatar, sai ka ce ba matsala, bari in tabbatar mata ba. Amma kai taka har a riwaya babu. Amma kuma a haka za ka ce wani ya kama Alƙur'ani, Alƙur'anin kuma ƙarara kake so ya kawo ma.
Ƙwarai.
Kamar yanzu wanda zai zo ya ce ba wani ilimin da yake da amfani. Wannan magana tashi sunanta menene? Ilimi.
Ƙwarai.
Wannan yana nuna hadda ita ba ta da amfani. In ya ce eh hadda ita ba ta da amfani, za a ce magana ka ba ta da kima, menene? Ba ta da daraja.
Nata
Ya ce la tawa tana ba da amfani, za a ce to ya aka yi naka ilimin ya zama yana da amfani amma na saura ne menene? Ba ya da amfani.
bai da amfani.
Zo tabbatar mana naka ya aka ya zama mai amfani ne amma na saura ne bai da amfani.
Ƙwarai.
So kamar haka ne shi kar ka je zuwa maganar ta wani, kai ta ka zo ka yi mata irin wannan ma'aunan ka amsa ta.
Kuma da su masu magana da malamai da ɗalibai irin wannan maganan kawai mutum ya kamfato magana ya antiyo bai san me zai biyo baya ba. Ce kowa zai riƙa auna tasa fahimtar da yake akai kafin ya soki ta wani, to lallai da kowa ya ɗan kama bakinsa.
La za a warware matsala. La wani abu ma fa da mutane suke gani tabbatacce ne, sallamamme ne, in fa karatu za ka bi fa malaman nan za su ce ma wallahi ba shi a karatu. Abu nawa muka gina a kan shi da ma damar karatu za a ɗauka, in aka zo malaman nan za su ce sai dai a ce wani abu ne da bai saba ma addini ba, tunda ba ayar da ta ce kar a yi, shikenan a yi.
Ƙwarai.
Muna da su da yawa, Malam Yusuf.
Haka.
Akwai abubuwan da ma wani lokaci menene takallufi muke wa kan mafi, Malam Yusuf.
Ƙwarai.
Wanda kuma za ka ga mu ne muka gina a kai muna ganin haka ake yi. Amma wani a duniya in ka gaya mai zai fara cewa la shi ai bai ma zo a kwakwalwar shi ba. Yanzu bari mu buga misali. Ɗaurin aure, yanda muke ɗaura aure. Maulana a raba goro ko alewa a taru, Da yanzu da aka je aka kai shi masallaci masu kaiwa da sauran yadda muke yi. In ka je wasu ƙasashen musulmai haka suke yi. Wani ma zai ce ma wallahi Wani zai ce wallahi wannan takallufi ne kuke yi, wallahi wannan goro ya da gaske wani abu ne da abin nan a faranta, kila kuna so a san yayi aure, duk yana da buƙatar wannan aikin da wannan zahama ɗin.
Hatta inda aka saukar da addinin. Inda aka fara saukar da addinin.
Wasu guraren ka je ka ce musu ɗaurin aure, me ke kwakwalwarsu? Kawai family ne fa za su haɗu da kawun shi da baban shi da kawunta da babanta da hadda mata wasu guraren.
Da ita da mijin shi
Da ita da mijinta a zo a ɗaura aure.
Kila ba su cikin mota ɗaya ba.
La wala magana cikin mota, wani lokaci zaka ga duka sun kai mutum 10, Malam Yusuf.
Wani lokaci ba su kai.
Za su ce ma ai shaida ce, su ma sun yi shaida ne. Za a je a gwamnatance a sajjala su ma'aurata ne, a fitar musu da takardar sun yi aure. Amma yanzu kwakwalen mutanen mu sun ɗauka inda malam Bahaushe yake haka kowa yake ɗaura aure, ta yadda in ka ce musu ba haka ake yi ba, wani zai ce ma wallahi ya kamata a ce nasu shine addinin Musulunci. Eh, yanzu da Allah yanzu a zo a ba wani malami, ni ba na so in ce abin da yan Izala suke faɗa haka ne ko ba haka bane. Yanzu a ce ma wani malami zo ka muna aya Alkur'ani ko ruwaya da ta ce ai wannan taron ƙarara. So amma kuma sai a ce haramun ne, biɗa ce. Kalla, la akalla za a ce sada zumunci ne, shaida ce da sauran abubuwan da fa'idojin da yake tattare da shi. Ni muhimmi ne mai nake so in ce, shi addini ba a yi mai wannan mu'amala ba. In aka yi wannan mu'amalar ba, to ba wanda zai tsira fa, ba wata aƙida da za ta tsira. Hadda ko aƙida 'yan ƙur'ani, hadda ita. Wannan yasa za ka ga ƙur'aniyun, duk wanda yake bibiyar su, za ka ga irin na gurarenmu, za ka ga akwai tasirin mazhabar da take gurarenmu a cikin maganar su ba. Yi mana yanzu in ka zo irin waɗanda suke Iran da 'yan ƙur'aniyun da suke gurarenmu, za ka ga ba iri ɗaya ba ne, saboda nan akwai tasirin menene? Mazhabar da take aiki a gurin. Kamar yadda su ma a can akwai tasirin mazhabar, duk da sun ce ba ruwansu da ita, ƙur'ani ne ba, amma akwai tasirin ta a maganzantukansu. Wanda yake Misira fa, za ka ga shi ma abin da yake faɗa daban. Me yasa? Saboda gurin da yake rayuwa da aƙidar da yake gurin yana amsa ishkalat ne daidai da menene?
Daidai da wurin da yake.
Daidai da yanayin da wannan gurin yake. Ba kuma su ba, Kiristoci ma in ka zo yanzu irin a guraren mu, in aka zo aka ce uba, ɗa da Ruhi Mai Tsarki, yanda suke bayanin su ya bambanta da yanda 'yan Misira suke yi ba. Me yasa? 'Yan Misira sun san irin yanda mutanen mu Kiristocin mu za su yi bayani, za a kawo musu ishkalat ne da ba za su warware ba. Su kuma a can akwai tasirin falsafa da logic da mantiki a cikin gurin amsawa. So za su yi ƙoƙari su amsa su daidai da mutanen da suke rayuwa. Muhimmi ni me nake so in ci, shi irin wannan tambayoyin suna da kyau, amma da sharaɗin awa kowa. Maganar da na faɗa, wa ya faɗe ta? Ya ce manhaja Ahlus Sunna wal Jama'a fil Imamatul Kubra, risala ce jami'iyya ta Dr. Aid ne Abid a Academy abin gan kulliya ɗin tarbiyya ce, Jami'atul Hudud Ashimaliya. Muhimmi, shugabanci wani abu ne da yana da muhimmanci a rayuwar mutane, hadda wanda bai imani da kowane irin addini ba. Amma me yasa ba a faɗi sunan Imam Ali alaihi salam ba? Wannan muna da buƙatar mu koma ma aya Alƙur'ani da muke cewa an saukar da ita akan imamancin Imam Ali. Masu kallon mu su lura me na ce, mu imanin mu cewa wannan aya Alƙur'ani tana da alaƙa da na ɗaya Imam Ali alaihi salam. A cikinta in muka tabbatar tana da alaƙa da shi, a cikinta akwai amsar da ya sa Allah ya ƙi faɗar sunan Ali ɗin. Kamar yadda mun faɗa, ko da ya faɗi sunan Imam Ali alaihi salam a ciki, wannan yana nuna sauran shugabannin har duniya ta tashi akwai buƙatar menene? Allah ya lissafa sunayensu. Wanda la duk kowa ya sani cewa ba bahasi ne na suna ba, ƙa'ida Allah yake so. Wani lokaci assasa abu ake yi, sai a bada menene? Ƙa'ida. A ce wanda ƙa'idan nan ta tabbata a kan shi, shikenan a ya cika sharuɗan shugabanci.
Lallai lallai malam, kamar yadda kuka faɗa, yanzu da a ce an ambaci sunan Imam Ali, to da yanzu bahasin da ake na sauran ake.
Na sauran ce to bayan Imam Ali aka ya zama Imam Hassan.
To su ya sauran ba ambace su ba? Shi bai zo a Alƙur'ani ba.
Shi bai zo Alƙur'ani ba. Me yasa Imam Husaini bai zo ba? Wani zai zo ya ce me yasa Imam Mahdi bai zo Alƙur'ani ba? Wani zai ce to bayan Imam Mahdi sai wane ne?
In akwai wasu su ma me yasa Allah? Wannan yana da buƙatar Allah tun daga lokacin ma'aiki har duniya ta tashi ya lissafa ma sunayensu. Ta yanda za a zo yanzu Imam Mahdi da aka faɗe shi, mutum nawa ya fito wace shine Imam Mahdi? Mutum nawa ya fito wace shine Imam Mahdi? In aka yi haka wani zai zo ya ce wallahi me yasa Allah bai faɗi ƙasar shi ba? Ya kamata Allah ya faɗa balarabe ne ko ba balarabe ba ne, a wace ƙasa za a haife shi? Wannan tambaya har duniya ta tashi.
Kuma tare da cewa yanzu yawancin musulmi, yawancin dukkan musulmi sun imani da Mahadi.
La kowa ya imani da shi.
Imanin da Mahadin da suka imani da shi kuma wanne ne? Ba mutum wasu na cewa Mahadin Shi'a daban, na sunna daban. To kuma wanne ne yanzu?
Yawa haka suke ba.
Shi ma dai bai zo Alƙur'anin ba.
Eh mana, sunan shi bai zo alƙur'anin ba.
Sunansa bai zo Alƙur'anin ba. To ya aka yi suka karɓa kuma haka shi ma tambaya ne.
Shi kan shi ma Hassani ne Husaini ne rigima ake Malam Yusuf. Shi in ka ce in aka ɗaura wannan ka'idar ba wata aƙidar da za ta wanzu ba. Wani zai ce kar su wanzu. Wani zai zo ya ce ira wannan aƙidar da kake cewa kar a yi imani da komai sai ya zo alƙur'ani, kai a ina ka samo ta? Alƙur'anin ne ya ce kar ka yi imani da duk abin da bai zo alƙur'anin ba. Kama kana da aya ƙarara ne ta wannan aƙida, ba ka da ita. So wannan wani abu ne da sunan shi kawai da gaske ana tadawa da sunan a ruɗe ɗaiɗaikun mutanen da ba su yi karatu ba, amma malamai sun san in aka bi daga-daga da ta'abirinsu na ƙurya menene ba zai ji da daɗi ba fa.
Na ƙure zai.
Mu me muke cewa ne? Mu abin da muke cewa Alƙur'ani ya faɗi dalilin da ya sa yake faɗar suna fa.
To.
Amma ta yaya? Yanzu bahasi ne ƙur'ani. Ba ma buƙatar ruwaya a cikin wannan bahasi ɗin. Muna da buƙatar mu fara duba Alƙur'ani shi kaɗai a matsayin shi na littafi da dukkan al'ummar musulmi sun yi imani da shi.
Wanda ba saɓani a kansa.
Ba saɓani a kai. Mu ga me wannan ayar take so ta faɗa tare da girmama hankalinmu. Bayan nan da gaske dole gurin wasu bayanan muna so mu kai ga natija mai kyau sai mun nemi ruwayoyi. Wannan babu shakka babu kokwanto. Wannan yasa duk wanda ya aje ruwaya akwai abubuwan da zai zo aikata su ya kasa yin bayanin su daidai, saboda ɗabi'a Alƙur'ani kamar ɗabi'ar kundin gudanarwa ne na kowace ƙasa. Ba wani da yake cewa akwai buƙatar a yi kundin gudanarwa a kowace ƙasa sanka sanka dalla dalla. Akwai buƙatar ma kila a zo a ce waɗanda za su yi shugabanci a ƙasa duk sai sunayensu sun zo.
Tafsilan.
Kuma ma wani ya gaya ma masu dokoki wannan magana cewa za su yi wannan bai da hankali da Allah.
Amin.
Je ka ka bar mu mu yi aikin mu, kai ma ka san me ake nufi da tsarin mulki ne. Me za su ce mishi? Haka za su gaya mishi mana. Ce da Allah wannan bai da hankali. Shi a duniya zai yi irin wannan tsarin da kake faɗa? Ba zai yi ba malam. Muhimmi. Mu wace aya muke cewa? Mu abin da muke cewa Allah ya saukar da ayar da tana da alaƙa da imamancin Imam Ali. Wato ɗan ba ne na ma'aiki ya yi bayani ta yadda mu yanzu ka tambaye mu me yasa ma'aiki bai faɗi sharuɗan shugaba ba, da ya za a zaɓe shi da surar da zaɓen shi ake yi, saboda a mahangar musulunci ba irin wannan zaɓen ake yi ba. Wannan ya sa ma'aiki bai yi bayani ba. Da irin wannan zaɓen ma'aiki yake so a yi sanka-sanka yanda ya gaya mana ya za mu ci abinci sanka-sanka dalla-dalla, da ya za mu tattauna abincin nan, da ya mutum zai shiga kama ruwa ya yi bayanin shi sanka-sanka, ya zo ya yi bayanin asawaki, ya zo ya yi bayanin sa kaya.
Ya zai fito.
A ce duk ma'aiki ya gama wannan bayanin amma ba zai iya wa al'ummar shi bayanin ya za a zaɓi shugaba ba, me sharuɗan shi. Wannan insafi muna da buƙatar mu yi tambaya. Babu ne ko kuma la hanyar da ma'aiki ya bar mu ba fa ita ce ta wannan mu zaɓa ba. Shi ne akwai sharuɗan da shi Allah yake zaɓa kamar yadda ya zaɓi ma'aikin. Kaga in wannan ne sai a ce to ina dalilan yin haka suka zo. In akwai shi yanzu mutum zai gano me yasa ba a yi waɗannan bayanan ba. Amma in yayi gini akan cewa wancan shine daidai, to har duniya ta tashi ba yana da tambayar da fa bai fa da ansar ta ba.
Bai da amsa. Ƙwarai.
Bai fa da ansar ta. Alhali ma'aikin nan ko yaƙi zai tafi sai ya naɗa shugaba.
Ƙwarai.
Sallar wasu garuruwa in an ci su da yaƙi sai ma'aiki ya bar wakili a can. Abubuwa da yawa ma'aiki yana naɗa. Sallah ma da baya da lafiya sun ce sai da ya naɗa wanda zai ba da sallar nan.
Amma a haka ya tafi ba al'umma, ba bayanin sharuɗan shugaba, ba bayanin sharuɗan masu zaɓe, ba bayanin in an yi rigima ya za a yi zaɓen nan. Suka ce mana haka kawai ya tafi ya bar su menene, ba kowane irin bayani. Kawai ya ce musu ku tafi da yadda kuka ga ya kamata ku yi ku yi. Wannan maulana, ko a ƙasashen mu yanzu ana ce ma 'yan ƙasa da yadda kuka ga ya kamata ku zaɓi shugaba ku zaɓe shi.
Lallai.
Ba wata ƙasar da ake faɗa haka fa, saboda an san shugaban nan fa wallahi ba zai zaɓi ba fa.
Ƙwarai.
Amma dole a zo a zaɓi wasu waɗanda su ne mutakassisai ƙwararru su zo su tsara dokokin nan.
Ƙwarai.
Amma Allah suka ce haka ya ce a yi, bai bar kowane tsari ba, ya ce ku tafi da yadda kuka ga ya kamata ku yi. Haka kawai zai ce ku tafi da yadda kuka ga ya kamata.
Wannan lafiyayyen hankali ba zai karɓi wannan ba, gaskiyar magana.
Muhimmi.
To alaka ta malam, ina ganin a yi mana afuwa, za mu ɗan je mu dawo sai mu ɗora inda muka tsaya.
Ba mu da damuwa Malam Yusuf.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan muka dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tare da ku a tashar Wilaya TV Hausa a cikin shirin Idin Wilaya. Da fatan ba a yi nisa ba, za a gyara zama a ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin. Tare da cewa lokaci ne da masu kallon mu za su iya kiran waya ko turo saƙo don ba da gudunmawa a cikin shirin ko kuma tambaya. Kafin nan akarmakallah, ina ga zai yi kyau sai mu ɗora inda muka dakatar da ku kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
To Malam Yusuf, wala Allah wani zai ce Judi da ka shiga ba da amsar kai tsaye da yafin ci kalla. Shi akwai buƙatar bayanin da na yi saboda kowa ya koma ya wa kanshi irin wannan tambayar a duk aƙidar da ya imani da ita.
Alright.
Kamar yadda ba ina cewa wai aƙidar da ya imani da ita ba daidai ba ne, kalla. La, aƙidar shi abin girmamawa ce a gurinmu. Ra'ayoyin shi, dalilan shi duka abin girmamawa ne. Dalilan shi da muna ganin dalilai ne muna karɓa. Dalilan shi da ba ma ganin dalilai ne za mu bar shi da kayan shi. Amma wannan yana nuna bai da dalili. La, yana da dalili ko da mu a gurinmu menene dalilin shi menene? Ba dalili ba ne.
Mai rauni.
Ba kuma wannan yana nuna ba sai yanzu mu zo mu yi mai hukuncin ɓata, shirka, kufur, lala. Ɗan adam kana so ko baka so, abin da dalili da hujja suka kai shi, shi zai ginu. Kana so ka tada shi a kai, ka canza mishi dalilan shi.
To ka zo da dalilin da ya fi nasa.
Ya zama mana shi.
Amma batun ka ce masa kafiri, mushriki, duk ba zai canja shi daga
Kafiri ko wannan an yi shekaru ana faɗa ba abin da ya canza.
Ƙwarai.
Yanzu mauludi yadda ba a yi ta cewa bid'a ba ne a guraren mu, an bari ya kuɗi shekara ci gaba yake.
Ƙwarai. Maganganu da yawa da na hankali har da na wanda suka fita daga da'irar hankali.
Za ka ga shi hanyar canza ma mutane ra'ayi da tunani ba waɗannan hanyoyin ba ne. Illa kawai ni me yasa na kawo shine wani lokaci masu tsarraha tambayoyin ganin suke nasu makarantun ba su da wannan matsala. Kalla, ba haka ba ne ba. Balma wani lokaci naka fa in aka sa shi gaba fa wallahi ya fi na wani fa matsala fa.
Ce ta ta'abirin 'yan siyasa sai ya riga rana faɗuwa.
Haka wallahi malam, in aka sa naka gaba fa ba wai alkur'ani ba, har a sunna fa wani abu fa babu shi ba. Har a sunna wani abu babu shi.
Ƙwarai.
So muhimmi ni me nake so in ce, muna da buƙatar duk aƙidar da za mu yi imani da ita, ma damar za mu yi wannan tambayar, to tamu ita ya fi kamata mu yi ma ita. Saboda in mun je lahira Allah ya ce me yasa mu ba shi amsa ba ta wani ba. Ka yi da sunan eh ni ina so in yarda gaskiya ce. Zan yi in yi bincike in gano wani abu ne mai kyau da a makarantar mu mun yi imani da shi. Wannan yasa a imami suka koya muna nahanu abna'ud dalil. Mu 'ya'yan dalili ne. Naduru ma'ad dalila haythu ma dara. Duk gurin da ka gan mu dalili da hujja menene ya kawo magurin.
Ya kai mu. Ƙwarai.
Wannan yasa in ka ce me yasa kuke kaza, za mu ce ma ga dalilin mu. Kai ma ɗayan ɓangaren kana da buƙatar ka zama haka ba.
Ƙwarai.
Sannan in dai za ka iya min wata tambaya kai ba za ka wa kanka irin ta ba, wannan yana nuna ba gaskiya kake nema ba.
Ƙwarai.
Kana da buƙatar irin tambayar da ka yi min kai ma ka wa aƙidar ka irin wannan tambaya ɗin. Sai a ce wallahi wani munsifi ne.
Lallai ƙwarai.
Ka fara da taka, in ka fara sai ka wa wani.
Wato jijjiga ta sai ji ta zauna ta samu gindin zama.
Ya jijjiga tashi da gaske ta zaunu.
Ƙwarai.
Sannan ya zo ya menene yawa wani nashi. Amma ba ka zo kana wani ba kai ma taka tana da irin wannan matsalar.
In an bijiro ba za ka iya amsawa ba. Wannan yadda za mu zo mu ba da amsa, kamar yadda na faɗa, kowace aƙida kai imani da ita, kana da buƙatar kai ma ka zo ka amsa. Me yasa muhimman abubuwa a aƙidarka ƙarara a Alƙur'ani ba su zo ba? Ai ba mu kaɗai ba ne.
Ƙwarai.
A kowace aƙida akwai wani abu da shine muhimmi. Ko menene ko ka ɗauka.
A gashi nan. Gashi kun faɗa a baya kaɗan, Ibn Taymiyyah ya faɗi.
Ko ai wannan wani abu ne da kowa ya faɗa.
Ƙwarai.
Wannan yasa al'umma ba zai taɓa yiwuwa su rayu ba shugaba ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shugabanci wani abu ne na madamar mutane sun haɗu, ko an zaɓe shi ko ba a zaɓe shi ba, ko Allah ya naɗa shi ko bai naɗa shi ba, a ƙarshe sai an wayi gari wani ya zama shine shugaba fa.
Mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba.
Ko ba mutumin kirki ba ne, da ta hanyar arziki zai zama ko ta hanyar tsiya, ƙarshe dai dole sai an samu menene? Shugaba. Saboda wata ɗabi'a ce ta rayuwa al'umma, ma damar za a ce zo mu zauna, to yana nuna dole a samu shugaba. Saboda zo mu zauna yana nuna zo mu ɓata.
Ƙwarai.
Zo mu ɓata akwai buƙatar wanda zai zo ya raba gardama.
Inda ba rayuwar dabbobi ake ba.
Ba rayuwar dabbobi ba ne. Ƙari akan wannan, barama tana ma shugabancin da mu muke faɗa fa ya bambanta da shugabancin da 'yan sunna suke faɗa fa. Wannan yana ɗaya daga cikin muhallin rigingimu. Shugaban da su suke faɗa, mu fa ba shi muke faɗa ba fa. Wannan yasa dalilan da suke kawo mu muke cewa ba dalilai ba ne. Me yasa? Saboda su yanda suke kallon shugaba, mu ba haka muke kallon shi ba.
Ƙwarai.
Saboda wannan yasa yana cikin abin da yasa wani lokaci wasu za su ce rigima ce ta siyasa, ya riga ya uku ya wuce, me yasa yanzu za ku zo kuna tattauna ta? Ya sawa'un Imam Ali ne, Khalifa Abubakar ne, kowanne ne da yanzu ya wuce, me amfanin tattauna shi? Za mu ce shi mushkilar da kai abin da yake kwakwalwarka mai wannan tambayar, kana kallon wannan mas'ala mas'ala ce ta siyasa.
An yi an gama ta wuce.
An yi an gama ta wuce, mu kuma ba haka muke kallo ba.
Ƙwarai.
Mu muke cewa wannan shugaban shine zai gaya mana sunnar ma'aiki. Aiki da sunnan ma'aiki yanzu ya wuce, ba buƙatar tattauna shi.
Ina fa.
Wannan shugaban shine zai kare addinin ma'aiki.
To kenan haka ana buƙatar sa har ƙarshen duniya.
Har duniya ta tashi muna da buƙatar wanda zai yi aiki. Shi kai kana kallon bahasi ne ya hau kujerar mulki ya mulki, la, mu ba shi muke kallo ba. Wannan yana cikin abin da Ayatollah Subhani yake cewa, ya ce mu je ba maganar in an ce zai kawo saɓani in mun tattauna hawan kujera ne, mu fa ba shi ya dame mu ba fa.
Ƙwarai da gaske.
Shi yanzu ina za mu karɓi addinin mu, mu tabbatar cewa daidai muke, wannan addinin da muke yi shine na ma'aiki.
Shi yasa an bar shi ya hau kujerar mulkin da suke ganin ita ce kujerar shugabanci, bai hau ba, mu shine shugabanmu.
Yi mana ya shi bai da wani alaka da kujera, ɗaya ne daga cikin aikin shi. Yanzu wanda yake cewa iya kujera ce zai iya ce ma tarihi ne ya wuce.
Shi yasa kowa ya hau ma shikenan magana ta wuce.
Shi ba ruwan shi.
Wani ya hau dai shikenan.
Amma yanzu mu me muke cewa? Dan Allah dan Annabi, a matsayin mu na al'umman musulmi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi karanci yana alwala so biyar a yini, yana sallah so biyar. Ya akai alwalan mu ba iri ɗaya bace, sallan mu ba iri ɗaya bace. Wane ne yanzu a cikin sahabban nan zai koya mana sallar ma'aiki ta gaske? Shi na bahasi. Mu muke cewa wannan imamin shine duk abin da ya faɗa shine daidai, wanda ya saba mishi ba daidai yake yi ba. Wannan sunan shi rigima ta shugabanci.
Saboda kiyaye wancan kaɗin na Muhammadun Rasulullah.
Saboda kiyaye musulunci Muhimmi a imamanci shine kiyaye musulunci, ba wai kujerar mulki ba.
Ƙwarai.
Wannan yana nuna wanda zai kiyaye musulunci, sharuɗan da yake buƙata ya bambanta da wanda zai hau kujerar mulki.
Ƙwarai.
Ko yanzu a ƙasashenmu, shugabannin da suke tsaya takara a zaɓe su, akwai wani da yake cewa ya zaɓe su saboda su kiyaye mai musulunci. In ma kace musulunci zai za su kiyaye, aza dariya zai ce a wanda yana so a kiyaye musulunci a je a nemo menene malamai musulunci da suka san musulunci, amma ba wanda ya zo ya hau kujerar mulki ba. Wannan yasa a ƙarshe waye shugaban na kan mulki ɗin ko malaman? Ƙarshen al'amarin ka kalli mutanenmu, wala malamai ne shugabannin su fa.
Shi yasa za ka ga usulubin su masu son shugabancin, za ka ga duk inda malaman addini suke sai sun sai su sun sasa aljihunsu.
Sai sun nemo su musuluntar mana. Sai sun musulunta, kuma aka samu mai cewa kar a zaɓe su, za su kawar da shi.
Ƙwarai. Ko su gamsar da shi ko kuma su kawar da shi.
Bal ba wani shugaba da baya da malami.
Da kuɗi.
Ma damar musulmi ne, sai ka ji akwai wani da shi shine malamin shi, wanda a gurin shi yake karɓar menene hukunce hukunce da neman shawarwarin abin da ya shafi harkar addini a gurin shi.
Wannan yana nuna in dai a za mu mu ba hasan mu na addini ne. Ma damar kana so ko baka so a addini, dole fa kana da shugaba fa. Ko wanda Allah ya naɗa ma, ko wanda kanka kai da kanka ka zaɓan ma kanka shi.
Ko kuma wanda ya zo ya kafa kansa da kansa.
Ko wanda ya zo ya kafa kanshi. Muhimmi. Ni abin da nake so in ci, ni ina so in buɗe kwakwalwar masu kallo ne. In ma wani ya yi ma irin wannan tambayar, kai ma ka yi mishi a tashi makaranta. Ba kai kaɗai ne yake da buƙatar ya baka aiki ka bashi amsa ba, shi ma aƙidar shi yana da buƙatar ya amsa ma.
In ya ga dama ya ce bai gamsu ba, shi yana ganin tashi lafiya lafiya.
In ya ga Eh, lafiya lau. In kai ma shi ma in ya ce ma ni ina ganin ta lafiya kalau, in ce ni ma haka ta lafiya kalau nake ganin ta. Ai baka da gaskiya, kai ma ka baka da gaskiya, zo taka tabbatar da ita da wannan surar da ka faɗa. Muhimmi. Mu abin da muke cewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya alkur'ani da tana da alaka da imamancin Imam Ali. Imamanci na faɗa miraran wata kiraran, mu fa ba hawan kujerar mulki mulki ba. La, ya wuce wannan hawan kujerar mulki. Mu muna magana karɓar addini ne ka cokar. Wato muna da buƙatar wani da zai kama hannunmu ya ɗora mu akan siratal mustaqim, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu Abadan.
Ba'adi abada.
Ba magana bata a ciki, ba magana ya hau kujerar mulki yayi mulki ba ne. La. Wannan yasa har ƙasashen da ake gani na yan shi'a ne, ai ana zaɓe. Amma wane shugaba ake zaɓe? Shugaban ƙasa ake zaɓe. Shugaban addini fa mutane suke zaɓar shi da irin wannan aje a jefa ƙuri'a? Kalla, yana da sharuɗa, dole yana da buƙatar sharuɗa. Shi ne abin da muke kira da menene, waliyul faqih, ko mu ce marji'i. Muhimmi.
Sharuɗan suna nan a ajiye.
A addinin.
Ba sai abin ya to ya za a yi, ya za a yi, wa za a kawo.
Ba sai abin ya auku ba. Kuma ba ruwanmu da tattalin arzikin shi. Ya kama yanzu shugaban da aka zaɓa a Iran, shugaban addini, ya faɗa a taksi yake yawo cikin mutane. Labe ma san za a zaɓe shi ba, kawai ya ji an yi sanarwa ya zama shugaba maulana. Ba bai da buƙatar ya zo a ce wai zai yi kamfe irin yadda ake a guraren mu. Mun fi kowa gane matsalolin wannan.
Wanda yake yana buƙatar kuɗi mai yawan gaske.
Ya zo ya ba da kuɗi, ya cancanta bai cancanta ba, al'ummar gabaki ɗayan ƙasa suka yi zaɓe, an yi maguɗi ko ba a yi maguɗi ba, ƙarshe a zaɓe wanda in aka tambayi aksariya in za a yi zaɓen tsakani da Allah za su ce wallahi ba shi ya kamata ya zama shugaba. Addini ba zai iya bar shi haka ba, ya ce wai wanda zai kare addini wai haka za a zaɓe shi. Shi me yasa da ake rigiman nan? Shi ana kallon imamanci da ma'anar shugabanci na hawan kujerar mulki. Mu ba haka muke kallo ba fa. Balantana aka ce muna mutane su zo su zaɓi wanda zai kare addini.
Lallai wannan shi ne nukuta ta farko wanda ya kamata a fahimta don warware matsala.
Shi ne babban saɓanin da aka yi. Yawwa, a warware.
Saboda wasu na tunanin cewa kawai shugabanci ne na hawa kujera, wa ya hau kujera.
Kawai ya hau mulki Maulana. Shi ba babban aikin shi ba shine hawan kujerar mulki ba fa. Shine ya za a iya kare addinin ma'aiki, ya za a iya bayanin addinin ma'aiki na gaske. Mu ba hasan mu ya za a yi mu yi addini na gaske ne. Wannan sallar da muka yi saɓani, wacce ce sallar ma'aiki? Duk cikar su sallar ma'aiki ce. Ma'aikin ne ya ce mu tafi, duk wanda yake sahabi ne in ya ruwaito ruwaya mu karɓa, alhali suna saɓani. Ma'aiki ba zai gaya mana hanyar warware saɓani ba in sahabbai sun yi.
Shi yasa aqidar mu har yau mu Ali shine khalifan manzo Allah na farko.
Yi mana, kuma addinin mu a gurin Ali muke karɓa. Ko da ko wani zai zo ya ce wannan abin da kuka yi imani da shi ba na Ali ba ne, la mushkila, zo ka lissafa mana su ka ce wannan ba na Ali ba ne, wannan ba na Ali ba ne, za mu zo mu tabbatar ma cewa eh wannan na Ali ne. Ka ga dama ka karɓa, ka dama ka bari ba. Muhimmi ni me nake so in ce, muna da buƙatar a gano muhallin niza. Na farko, tambayar da aka yi ba mu kaɗai ta sha ba, kowa a ƙida shi yana da buƙatar ya ba da amsa. Na biyu, imamancin da muke magana ba kujerar mulki ba ne fa. Kujerar mulki ɗan ƙaramin aiki ne daga cikin menene aikin imami in sahha ta'bir.
Wani ɓangare.
Amma babban wannan muhimmi a gurinmu shine kiyaye addinin mutane, ta yadda mutum zai iya dukan ƙirji wanda zai biya ce wannan abin da nake kaɗa an tabbas shine addinin ma'aiki, kuma ma'aikin ne da Allah suka ce in bi wannan in karɓi addini a gurinsu. Tambayar mu, gurin wa za a karɓi addini bayan ma'aiki? Ya fi a cewa ne ne shugaba bayan ma'aiki? La, a ji maganar shugabanci. Gurin wa za a karɓi addini bayan ma'aiki? Wannan tambaya ce guda biyu. Saboda in aka ce wanda zai hau mulki, za a zo a ce to ai kila wanda zai hau mulki ba dole ba ne su yafi kowa ilimi ba fa. La, muhimmi.
A gashi ma sun an hau kuma ya faru an hau.
Kawai muhimmi akwai malamai tattare da shi, ya kuskure su gyara mishi.
Amma in ka ce la, wane ne zai yi bayanin addinin ma'aiki? Wannan ba za ka yi mai mu'amala wanda zai hau kujera ba fa.
Ƙwarai.
Wannan yasa wasu sharuɗan shugaba da muke faɗa, su tun da shugaba a gurinsu shine kujera, suke ganin cewa menene ko mun tsananta ko wani abu mai kama da haka, wanda ya kamata su gano su shugabancin da suke magana fa na hawan kujerar mulki ne. Mu kuma ba shi muke magana ba.
Ƙwarai.
Gadir ma da muke yi ba saboda a hau kujerar mulki muke Gadir ba, wa illa yanzu a ce Imam Ali ya hau kujerar mulki. Yau a ƙarshe Imam Ali ya hau ko da a matsayin khalifa na huɗu ne. To me fa'idar yanzu mu zo muna tattauna shi?
Gadir kuma a matsayin maganar khalifa na farko muke.
Akan matsayin Gadir. La, mu bai da wani alaka da hawan kujerar mulki fa. Ba kuma muna so mu ce magabata daidai suka yi ko ba daidai suka yi ba, mu duk ba ruwanmu da wannan fa. Bahasi shine mu yanzu addinin nan da muke da gaske din na ma'aiki ne, wannan hanyar da muke akai ma'aikin ya ce mu tsaya ko ba shi ya faɗa ba. Wannan shine muhallin bahasi.
Ƙwarai.
Aƙidunka su ne na ma'aikin, fiqihunka su ne na ma'aiki, akhlaq ɗinka shine na ma'aiki, siyasar ka ita ce ta ma'aiki ko ba shi ba ne. Wannan shine kawai, ba wani bahasi ba ne ne wahala ba. Eh, nawa shine, me dalilan ka? Ka dalilan ka kenan. Muhimmi, Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Wannan mu abin da muke cewa wannan aya alƙur'anin tana da alaƙa da Gadir. Sannan a cikinta akwai dalilin da yasa Allah ya ƙi faɗar sunan Imam Ali alaihi salam. Amma me yasa? Tashin farko muna da buƙatar mu tabbatar wannan ayar tana da alaƙa da menene?
Da Nasaba Imam Ali.
Gadir. In muka tabbatar, sannan dalla-dalla mu zo a cikinta mu gano ansar me yasa ba a kira sunan Imam Ali alaihi salam a ciki ba. Tashin farko wannan aya ɗin ta zo cikin Suratul Ma'ida ne. Suratul Ma'ida, kamar yadda malamai suke faɗa, ta ce za a ce sura ta ƙarshe a sauka. Wannan yasa ruwayoyi malaman tafsiri da sun ka kawo, mutum zai iya koma ya bincika, suna cewa Suratul Ma'ida nasikha ce ba mansukha ba. Me nasikha? Wacce in akwai wasu hukunce-hukunce a baya da suka ci karo da abin da yake cikin Suratul Ma'ida, to Allah subhanahu wa ta'ala ya goge su da ayoyin da suke cikin menene? Suratul Ma'ida.
Ma'ida. Na'am.
Saboda haka wani abu ne malamai da ɗalibai ya za a iya zuwa bincika. Shi ma masu kallon mu yanzu zamani ya ci gaba, ba dole sai kana jin larabci ba fa wani bincike.
Ƙwarai.
La, alhamdulillah, ci gaban zamani ne, in ka ɗauka larabcin za ka iya sa menene a fassara ma da yaran da ka iya.
Da yaran da kake so.
So kawai ka zo ka ce kana neman sura ta ƙarshe a Alƙur'ani da ruwayoyi da zantukan malamai, sai ka bi. In an kawo ma ka fassara ta da duk yaran da ka iya, za ka iya bincike. Wannan sura na farko abin da yake da alaƙa da Suratul Ma'ida. Wannan aya ɗin ta zo ne a tsakiyar ayoyi. Abu na farko shine wannan aya ɗin ita kaɗai ta sauka ko kuma tana da alaƙa da ayar da take gabanta da ayar da take menene?
Bayanta.
Bayanta. Tunda in kana so ka yi bahasi, shine abin da malamai suke ce masu yaƙi na magana. Tunda wani lokaci in ya zama mutum ya ɗauko magana shi tiryan tiryan, amma aka yanke farko, aka yanke ƙarshe, aka bar tsakiya, zai ba da menene? Zai iya ba da mummunar ma'ana.
Ma'ana.
A wannan zamanin za mu fi kowa ganewa.
Ƙwarai.
Yanzu kilif kilif ɗin da ake fitarwa, wani lokaci za ka ga saƙon da mutum yake fahimta a shi mai asalin magana shi fa ba abin da yake so ya isar ba fa.
Ai. Ƙwarai.
Wanda ƙa'ida yana nuna cewa in ma mutum naƙadi da ishkali zai wa mutum, wannan na faɗar malamai da ɗalibai. Kar ka dogara da kilif an ba mutum ka zo ka fara yi mishi naƙadi. Kana so ka yi koma ka ji farkon magana shi, ka ji ƙarshen ta. Wannan ne zai baka dama ka san daga ina ya fito kuma ina yake so ya tuƙe.
Ƙwarai.
In za ka yi mai wankin babban bargo, ka zo ka yi mishi wankin babban bargo akan asasin dalili. Amma ba kawai ka ɗauki magana ba. Wannan kuma yana aukuwa ta yadda in ka ba mutum zai ce ni wallahi wannan abin da aka ce na faɗa ba fa shi nake faɗa ba.
Yana aukuwa sosai.
Wannan kuma ɗabi'a duk mai magana yanzu, sawa'un ma'abuci addini ne, ɗan siyasa ne, fashin baki yake yi, ba wani da za ka ɗauko ka ce duk abin da aka yaɗa nashi da yanda aka fassara shi wai haka yake nufi.
Ƙwarai. Sosai. Na'am.
La sai an kawo cewa la ni asasan ba su gane me nake cewa ba.
Ƙwarai.
Wannan ka'ida ce. Mi malaman nan suke so su ce? Muna da buƙatar mu yi bahasin siyaki. Kar ya zama ayan nan mu ɗauko ta ita kaɗai mu raba ta da 'yan uwanta. Idan aya ta ita kaɗai, kaga ba matsala, sai mu raba ta da 'yan uwanta. Idan la ba aya ba ce ita kaɗai, tana da alaƙa da gabanta da bayanta, to dole fa in muna so mu fassara ta, mu fassara, mu fara daga ayar da take gabanta da kuma wacce take menene bayanta.
Ƙwarai.
Amma kawai mu je mu ɗauko aya ɗaya mu yi wurgi da ayar da take, mu kau da kai daga farko ayar da take kafinta da wadda take bayanta. Wannan yana nuna cewa da gaske ba tafsiri muke so mu yi ba, ba kuma muna bincike ne ba bainana wa bainan la muna so mu kafa hujja ba. La wani abu ne kawai na rigima.
Ƙwarai.
La muna da buƙatar ya zama wani abu ne da muka yi shi bainana wa bainallah.
Ƙwarai.
Banda bainana wa bainallah, wannan zai sa in ka haɗu da wani kuna magana, in yayi ma gyaran fuska, kai ma ka iya menene? Ba shi amsa.
Ƙwarai.
Bahasi in muka kalli
To malam, kamar ana mana ishara minti 2 ya rage mana.
E, ba mu da gaggawa. Da gaske na yi ɗule a gurin amsa tambayar, ba mu da gaggawa, gobe ma sai mu ci gaba.
Na'am.
Musamman ma bisa la'akari da tambaya ce da akwai ta a kwakwalen mutane. Kuma abin da yake a kwakwalwata a wannan tasha, kamar shubha ɗin ba a taɓa zaunawa aka tattauna da ita ba. Kuma muhimmi ko iya nan na tsaya a mahangata a ra'ayina, la aƙalla ya ban ba da amsa halli ba.
Ƙwarai.
Tunda a ilimi muna da jawabi naƙadi, muna da jawabi menene halli.
Mm. Halli. Ƙwarai.
Naƙadi shine ka gaya ma mai tambayar kai ma fa kana da wannan matsalar fa.
Mm.
In matsala ce da ni da kai duka muna da buƙatar mu zo menene mu hallale ta, mu gyara.
Hallale ta. Ƙwarai.
Sannan na biyu ka ba da ansa menene halli.
Halli.
Amma ni bari in gaya ma hanyar da na bi na warware tawa, kai kuma je ka nemi taka hanya ka warware taka.
Ƙwarai.
Wannan kuma shine zai zama cewa za a rage mana irin wannan iskalin wai kawai haka kawai da haka duk abin da aka kwaso za a ce ka za ku zo ku ba da amsa. Yanzu akala ta fara canzawa fa, ba mu kaɗai muke ba da amsa ba fa.
Ƙwarai.
Ɗayan ɓangaren ma yana da buƙatar shi ma ya zo menene ya ba da amsa. Bayan da za a yi a ce mu mun zauna mu kullum iskali hujumi hari ake kawo mana.
Mm.
Na akwai lokacin da ya kamata kai ma fa ba kawai a kawo ma hari ka kare kanka ba ne. Akwai lokacin da mun akwai maslaha kana da buƙatar ka kai hari ne fa.
Ƙwarai.
Saboda akwai wanda shi ma damar yana kawowa kana ba da amsa ba zai daina ba fa.
Ba zai daina ba. Ƙwarai.
Amma ran da shi ma ka fara yi mishi zai ce a to abin nan wai haka yake. To za ka ga yanzu ya fara shiga menene ya taitayin shi.
Mm.
Wannan yana cikin abin da a farkon al'amari aka yi ta ce mana me yasa muka zo muka yi ta raddin shubuhohi. Muna da buƙatar mu yi shi ne.
Mm. Ƙwarai.
Saboda wannan ne zai sa yanzu in muka zo faɗan namu a bar mu mu faɗa. Wato wancan lokacin ana cewa babu mu ne. Muna so mu tabbatar da cewa makarantar nan ba akwai ta fa.
Mm. Da muna da wujudi. Mm.
Sai ka tabbata akwai ka sannan ne za ka fara magana inganta tattalin arziki, karatu da sauransu.
Mm. Ƙwarai.
Amma ba wai babu ka ba ka ce za ka zo ka fara inganta tattalin arziki.
Ƙwarai.
So muhimmi ni me nake so in ce iskalin da aka yi na me yasa ba a faɗi Ali saraha a Alƙur'ani ba, wannan iskali ne da makarantar kowa tana da irin shi da suna da buƙatar menene su amsa, kamar yadda muwa muna da buƙatar menene mu amsa.
Su ba da amsa. Mm. Ƙwarai da gaske. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka alkhairi ya ƙara hasken makaranta mai da ku gida lafiya.
To alfarman ma'aiki.
Masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da aka ɗau mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan. Sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji, da kuma fatan za a ci gaba da bibiyar tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa wani shirin insha Allah. Muna godiya ta musamman, godiya gare ku kasance ku da mu har na ƙarshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.